Bari ku ji magana da ɗan gungu yake faɗa a nan gurin, bari ku ji.
Bai cikin addini. Da maulidin Annabi, da maulidin Ibrahim Kaula, da maulidin rikakken wani katon kare, duk ɗaya ne kawai, ba wani bambanci. Yan iska ka taru kai aikin ba addini ba ne. Addini shine Qur'ani.
Ga sai ce da maulidin Annabi, da maulidin Shehu Ibrahim, da maulidin wani rikakken kare, duk yan iska ka taru kai aikin su. Kun ga sai da ya kira Annabi, sannan a siyakin magana shi ya haɗa da kare, sannan kuma ya kira kalman cewa duk aikin yan iska kai aikin su. Lala, kun ga waɗannan yan ɗariƙun sun tada hankalinsu akan magana ɗan gungu? Dan Allah mu ƙaddara cewa waccan magana tana da matsala, da wannan da a cikin maganan har da kalman iskanci sai da ya kawo, sannan da buga misali da kare. An fahimta yi? Dan in tabbatar muku da cewa mutanen nan ba annabi ba ne a gabansu. Usman dan gungu gashi nan, wa ma qauma lutun minkum bi bai. Da malam Lawan ya zo yana faɗa a wannan siyaƙin na dabbobi dan ya kore ba dan ya tabbatar ba, suka ci ya zagi annabi. To bari ku ji abin da ɗan gungu ya faɗa, wanda da wannan za a yi ma mutum hukuncin ya zagi annabi a mai citsi hukuncinsa kisa. Ɗan gungu yana ciki. Amma wa'annan mutanen da yake munafukai ne da yawan su, ba su ma kwata-kwata. Kuma shi wannan ya yi maganan nan fa da daɗewa fa. Bari ku ji magana da ɗan gungu yake faɗa a nan gurin, bari ku ji abin da yake faɗa.
Kuma maulidi addini ne kimarsa? Birthday ne ko an ne zai haɗa ko ce shekaransa 70 a zuwa cikin bai cikin addini. Da maulidi
Kun ji, shi maulidi a addini mai kima, sai ya ce babdi ne, sai ya ce ai ko arne zai iya haɗa shi ya kira ya zo a cito. Yanzu a cikin siyakin maganar shi ya shigo da magana arna ko bai shigo ba? Ya shigo. To bari ku ji abin da yake faɗa.
Da maulidin Ibrahim Kaula, da maulidin rikakken wani katon kare, duk ɗaya ne kawai, ba wani bambanci. Yan iska ka taru kai aikin ba addini.
Kun ga sai ce da maulidin Annabi, da maulidin Shehu Ibrahim, da maulidin wani rikakken kare, duk yan iska ka taru kai aikin su. Kun ga sai da ya kira Annabi, sannan a siyakin maganar shi ya haɗa da kare, sannan kuma ya kira kalman cewa duk aikin yan iska kai aikin su. Lala, kun ga waɗannan yan ɗariƙun sun tada hankalinsu akan magana ɗan gungu? Dan Allah mu ƙaddara cewa waccan magana tana da matsala, da wannan da a cikin maganan har da kalman iskanci sai da ya kawo, sannan da buga misali da kare. An fahimta yi? Da wannan misalin da yi, wanne ne ya fi zama a shaddu?
Addini shine Qur'ani. Kuma maulidi addini ne kimarsa? Birthday ne ko an ne zai haɗa ko ce shekaransa 70 a zuwa cikin bai cikin addini. Da maulidin Annabi, da maulidin Ibrahim Kaula, da maulidin rikakken wani katon kare, duk ɗaya ne kawai, ba wani bambanci. Yan iska ka taru kai aikin ba addini ba ne. Addini shine Qur'ani.
To kun ji, da maulidin Annabi, da maulidin Inyas Ibrahim Kaulaha, da maulidin wani rikakken katon kare, sai ya ce duk yan iska ka taru kai aikinsu ba. Amma dan Allah kun ji wannan yan ɗariƙun sun tada hankali kan wannan, sun ce ɗan gungu ya zagi annabi. Amma sai ga mutum munafiki har da wani kuka kifiki, shi wallahi ba zai haƙura ba, an taɓa alfarma ma'aiki. To da kawai mutanen nan wasu daga cikinsu shakiye ne malam, sun iya shakiyanci. Abu na ƙarshe da zan ja hankali a kai in koma in ja littafi ko ya yake muje, shine akwai wani yaro, wannan zan ja ne don a fahimci abin ya shiga babin tsokana. Yanzu yau da Allah, a cikin dokar ƙasar nan ba akwai mutunta addinan juna ba? Yanzu yau da Allah idan na ɗauko baro sai na cika Bible da shi, na sa Old Testament da New Testament, ko kuma na ɗauko goruba ko wani abu dai da ake ba mutane, sai na cika baro da shi, sai yana bi unguwa unguwa ina cewa wanda yake da Bible Old Testament da New Testament da Allah ya kawo, za a ba shi goruba a madadin Bible ɗin. Tsakaninku da Allah, wannan tsokana ne ko ba tsokana ba ne? Eh? To shi wancan Zindiƙin na Katsina, da Kiristoci ne yanzu wani ya fito yake bi ƙofa ƙofa ya sa goruba a baro yana cewa a kawo Bible Old Testament da New Testament, zai bayar da goruba a madadin Bible. Da yanzu ya yi ca ya ce tsokana ne wannan, haddasa fitina ne, rashin son zaman lafiya ne. Yanzu yau hatta kai ga shi yasa na rantse muku da Allah, in ku ga mun zauna lafiya a ƙasar nan, sai dai in Allah ya ga dama ya mana alfarma kawai. Amma wallahi tsokanar da ake wa Allah da Annabi da addini, su kuma galibin shugabanninmu maslahar su ta mulki in ba ita aka taɓa ba. Yau inda wani gwamna daga cikin gwamnoni wani zai biyo ya cika baro da wani abu wanda ake ba yara, yana sanar da mutane, yana cewa ga wani abu wanda ya shafi uwar wannan gwamnan ko uban wannan gwamnan, in yaron ya kawo za a ba shi goruba. Kuna ganin akwai wanda ya yi wannan a awa 24 gwamnan jihar bai ɗauki mataki a kansa ba? To sai addini. Bari ku ji, ai ko abu wanda ba musulmi ba yake bauta ma, akwai ka'idan wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adawan. Bari ku ji wannan yaron abin da yake kuma yayi su fa, yana da feji ba ɗaya ba ba biyu ba fa. Sannan gwamnati tana kallon wannan abun ta zara mai ido, sannan ba a yadda cewa wannan abun tsokanar wasu masu addini ba ne. Barin kunna ko guda biyu ne ku gani.
Buhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Abu Dawud, Abu Hanifa, a kawo sabulu ko tulun ko omo.
Kun ga abu nan ya cika baro, sai ya ce Buhari, Muslim ko Tirmizi ko wani littafi daga cikin littattafan sunna, wanda yake da shi ya kawo, zai ba da omo ko sabulu. Yanda Allah yau idan Kiristoci aka yi ma haka, wani ya cika goruba da wani abu ko sabulu ko omo, yana bi unguwa unguwa yana cewa da Allah wanda yake da Bible Old Testament ko New Testament ya kawo, za a bashi sabulu ko omo. Dan Allah kuna ganin a awa 24 wani in ya fara yin haka gwamnati za ta ɗauki mataki a kan shi ko ba za ta ɗauka ba? Saboda ta san me yake yanzu. Ba magana ba ce ta addini yanzu, magana ce ta tsokanar wasu mutane. Amma ahli sunna saboda suna son zaman lafiya. So da ake wannan haƙƙi ne, ba wani gwamnan wata jiha da wani zai fito ya uwar shi haka ko uban shi haka akan wani abu wanda ya shafe su, wannan gwamnan bai ɗauki mataki ba, wallahi babu. Sai addini. Kun ga wannan kenan. To wannan ba shi kaɗai ba ne, suna nan da yawa.
A kawo Bukari da Muslim a ba da sabulu ko omo. Sabulu ko omo, Buhari da Muslim.
Kun gani?
A kawo Bukari da Muslim.
Yanzu wannan magana ce ta ka buɗe littafi ka kawo hujja ce abu daidai ne ko ba daidai ba ne, ko wannan yanzu an shiga babin neman rigima da tsokana. Tunda ake a ƙasar nan ba a taɓa ma Kiristoci irin wannan ba. Wani ya sa sabulu ko omo ko goruba yana bi unguwa unguwa yana cewa wanda yake da Bible tsoho ko sabo ya kawo, za a ba shi Bible, a madadin Bible za a ba shi goruba. Ko ba ka da insafi kaga wani musulmi ya ɗauko yana ma Kiristoci haka, wallahi ka san tsokana ne. Wallahi tallahi ka san tsokana ne. Yanzu ba maganan qul fa'atu bit tawrati fatluha ba ne in kuntum sadiqin. Amma yanzu zaka ga waɗannan ƴan ɗariƙu sun ma mai da littattafan nan na sunna tun daga Bukhari, Muslim kamar namu ne, a taɓa su, ai muna jin zafi an taɓa su, a ci gaba da taɓa su. Yanzu ba magana ake ba na maganganun annabi ne. Shi yasa cikin abin da suke ta ƙoƙarin yi shine sa wa mutane kyamar hatta abin da ke cikin littattafan hadisi wanda aka ruwaito, wanda ke da alaƙa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gabaki ɗayanta. To wannan saƙo ne, kuma yana kyautata zaton wannan yaron kamar daga jihar Katsina yake. In gwamnatoci sun ji sun ɗauki mataki, to ya rage nasu. In kuma wata fitina ta faru, don haka ake a ƙasar nan, abin da ya kamata tun da wuri a dakatar da shi sai a ƙi, sai a bar shi har sai ya zo ya girman da sai lokacin da ya kai ga ya fara cin rayukan mutane, sannan lokacin shugabanni Za su fara tunanin ya kamata. Shi wancan munafikin da Kiristoci aka yi ma haka, da yanzu ya fito ya ce tsokana ne. Amma tun da Ahlus Sunna za a yi ma haka, to a gurin shi wannan yaron yanzu yana yin haka daidai ne, ba komai in an yi haka. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To muna da maganganu da yawa, amma wasu ba yanzu ba ne lokacin yin su, na mu jira. Maganar muƙabala kuma da ake ta kururuwa, mun ga sabon salon da take ta ɗauka yanzu. Tunda wa'annan ƴan kafin sun zo sun faɗa kai tsaye, sun ce su yanzu kwata-kwata ba ma maganar muƙabala suke nufin ai ba. Kawai magana ce ta su ga abin da suke so a yi. Kawai in an zauna ka ai muƙabala, tsiye kawai za a yi. Kar a buɗe littattafai, kar a bayani na ilimi, tsiye da ma'anan kawai ka faɗi kaza shikenan mallisin ta maka dole haka ne. Na koma na sake bibiyan muƙabalar da aka yi tun daga farkon ta har ƙarshen ta, da dukkan maganganun da shi Abdul Jabbari ya faɗa, ya ba da reference da littafi da shafi da komai. Kuma in Allah da zan zo zan sake yin cikakkun bayanai da maganganun da ya faɗa da lafazin shi, mu ji cewa wa'annan maganganun tabbatar da su yayi, ya ce akwai su a littafi ko korewa yake. Dan yanzu abin da babu zai yi in zo in ce in kore shi. Magana ce Allah bai faɗe ta ba a Ƙur'ani, ina da buƙatar in zo in ce zan kore ta? Eh, to maganar da ba a yi ba hadisi sai ka zo ka ce wai za ka kore ta. To dama akwai abin ne? Babu. To sai ya zo sai ya ja hadisi ya ba da namba da shafi da komai, sai ya ce an ce wa annabi kaza. Shi ne fa aka zo aka ce maganar da ka ce annabi kaza ne, eh, ya yi ƙwacen mace, ya shiga kai bara tsirara, ya kashe namiji don ya kwanta da mijinta. Irin wa'annan mace ta zo wajen manzon Allah yana mata tana masa kwarkwasa, ya keɓanta da ita, ya sadu da ita, ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji. Kuma ya ce a cikin Bukhari, sai aka ce to ka nuna gurin. Sai kuma tare da haka sai wani ce a'a, ƙage aka mai, sharri aka mai. Ina maganar sharri? Saboda haka abin da ba kwa so ya ci gaba da faruwa shi zai ci gaba da faruwa. Duk juyin da za a yi, Allah sai ya taimaki gaskiya akan rashin gaskiya. Wannan shine mujalid tafi ko kaɗan ne. Wa min aka.